Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. Tambaya ta yawaita akan yaya ake yanka kwala, kwala irin ta maza, ba ta 'yan makaranta ba, kwala ta maza. To, da na so in bar ansa wannan tambaya har sai ran da aka kawo ɗinki saboda a yi practical a gani ya ake yi. To kuma har yanzu aka kawo, kuma tambaya ta yawaita. To amma saboda haka za mu kawai yanka ta da ƙyalle da kuma cikakken bayani yanda za a sa ita wannan kwala ɗin da kuma yanda ake yanka ta. To, kafin mu ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin nan mai albarka, to ina roƙonka ko ina roƙonki da Allah da ki danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa. Waɗanda yake kuma dama sun yi subscribers, to da Allah su yi mana liking sannan kuma su yi mana sharing ɗin videos ɗinmu zuwa ga 'yan uwansu saboda mu ƙara samun ƙarfin gwiwa mu ci gaba da yi muku wa'annan videos ɗin. Saboda wannan duk abu ne cikin taimakon al'umma, ba wai saboda samun wani abu namu na kanmu ba. To, kamar yadda na ce muku, to da farko dai ita wannan kwala, wannan a ɗinkin maza ana ce mata high neck, high neck, ko a ɗinkin mata ma ana ce mata high neck, wuya high neck, high neck mai kwala. To yanzu kamar haka, yanzu ga ƙyalle nan, zan yi amfani da wannan ƙyalle. Ga faɗin ƙyallen, faɗinsa idan aka buɗa sa kamar haka, faɗi, ga faɗinsa inci 13 ko inci 12 da rabi shine faɗin wannan ƙyalle. To wannan zan yanka ta ne a matsayin ta babba lafiya lau ba matsala, wadda ko da an kawo ɗinkin, ainihin ɗinkin zan yi irin wannan yadda ni wannan zan yi. Tsawon faɗin wannan ƙyalle inci 12 da rabi. To sai a ninka shi kamar haka, sai a ɗebi tsawo kamar haka, a ɗebi tsawon ita kwalar, a ɗebi tsawonta, a ɗebe kamar inci 14 kamar haka, inci 14, sai a cire. To yanzu wannan ƙyalle gashi guda biyu, gashi ƙyalle haka guda, faɗinsa nan 12 da rabi, tsawonsa nan 14, sai a ninka shi kamar haka. Ita wannan kwala ɗin za a yi ta ne da ƙyalle biyu. Yanzu wannan ƙyallen kwala biyu zan yi da shi. Yanzu kamar haka yadda yake ɗin nan, yadda wannan ƙyallen ne mishi haka, na fita shi haka, kuma ga yadda yake kamar haka. To sai a yi haka, a lanƙwasa shi haka. Shi ne haka, sai a koma a lanƙwasa shi kamar haka. Me za a yi yanzu? Yanzu za a yi round, za a yi round kamar haka. Ma'ana daga nan a ɗan ja layi. Abin da kawai ake buƙata wajen shi ɗan yi round kamar haka, wani zana, kamar wannan zanen da na yi kamar haka. Kawai dai abin da ake buƙata nan shi round, kamar misali yanzu nan shi round shi ne ake buƙata. Kun ga ya masa round ko? To sai a ɗebe faɗin kwala, a ɗebe faɗin kwalar yanzu daga nan, ma'ana daga nan a ɗebe faɗin kwala inci 2, faɗinta inci 2 daga ƙasa, sai a yi ma inci 2 alama. A zo nan tsakiya a yi wa inci 2 alama. A zo nan ma a yi wa inci 2 alama. To sai a shi ma a ja mai layi kamar haka. Kun gani? To sai a zo a yanka. Wannan kwala ɗin ta ɗan yi ƙarama, ta ƙananan, ya danganta duk dai wannan awo daga girman mutum, daga girman wuyan mace ne. To yanzu gashi mun yanka, kun gani, ga ita kwala. To sai a zo a gunce shi, a raba ta biyu. Tunda guda biyu ce, kun ga gashi yadda ta yi. To sai a raba ta biyu, ta koma falle biyu kamar haka.
Kun ga yanzu ta koma guda biyu. Yanzu wannan mu ɗauke shi, mu ɗauke ta ita ce kwala wannan. To, abin da za a yi, za a shafa mata gum stick. Gum stick, ainihin gum stick za a shafa mata, ko gum stick ko breast part, kuma dai yaya ne. A ɗinkin maza ana iya shafa mata gum stick. Ma'ana yanzu wannan shine gum stick, amma ba shafa wannan plastic ne. So amma kamar dai mace shine gum stick ɗin na masu ponies. Sai a zo a aza kamar haka, sai a sa iron, a sa iron, sai a goga, a goga da iron. Idan aka goga ya manne, da ta manne, yanzu mu ɗauka cewa an sa plastic ɗin, an zo an cire, ta yi ƙarfinta. To, ta yi ƙarfinta kamar haka. To, sai a ɗauko wannan guda ɗin, wannan gudan, sai a ɗauko a aza kamar haka. Idan aka aza, sai a ɗinka, a ɗinka nan, ba ma ɗinka ɗin. Yanzu mu ɗauka cewa mun sa gum stick. To, sai a ɗinka. To, yanzu gashi na ɗinka. To, sai a zo a yi mata ɗan yanka yanka saboda ta fito neat. Wannan kwana kwana inda aka yi sai ya fito ya yi neat. To, yanzu ga mun ƙare. To, sai a zo a birkice ta, a birkice ita wannan kwala ɗin kamar haka. A birkice, a sa iron, a goge. Yanzu da yake ban sa iron ga wuta ba. To, sai bayan an yi mata haka, an birkice, an sa iron, an goge ta kwanta, sai a zo a take, a take wannan ƙereren, a take nan. To, yanzu gashi na take. In yanzu na yi gama, yanzu nan mun ɗauka cewa an sa gum stick kenan fa. To, don kada a je a yi ta babu gum stick, a yi ta da gum stick, ko gum stick ko kuma breast part mai ɗan kauri, ta yadda kwalan za ta tsaya. To, yanzu ga kwalan an gama. To, sai a zo nan tsakiya, nan tsakiya a yi mata ƙeta kamar haka. So kun ga idan da za mu, kun gani idan aka mata haka, idan aka yi haka. So kun gani ko? Kun gani? Kun ga yadda kwalan ta yi. Wannan ita ce kwala ta mata. Idan aka zo, to amma ba ma nan ba, yanzu mu ɗauka mun gama wannan kwala. To, yaya ake yanka wuyan da za a sa wannan kwala ɗin? Shi kuma mu ɗauka yanzu wannan, mu ɗauka wannan ƙyalle, ko mu ɗauka wannan ƙyallen. Mu ɗauka cewa yanzu haka, mu ɗauka cewa shine breast cup. Yanzu mu ɗauka cewa gashi kamar haka. Yayi ƙarami, yayi ƙarami. Yanzu mu ɗauka wannan ƙyallen, mu ɗauka wannan babban ƙyallen shine breast cup, kuma breast cup ɗin har da na baya. Yanzu misali wanga nan shine an yanka breast cup, ma'ana princess breast cup, an yanka an fitar da shi wannan ƙyallen. To za a yanka, breast cup ɗin ba za a yi masa wuya ba. Breast cup ɗin ba a yanka wuya sai an gama haɗa shi, an yi landing na baya ma an gama haɗawa, ba a yanka wuya ba, an fitar da gidan zip, sai a zo a haɗe shoulder ɗin. Idan aka haɗe shoulder, yanzu mu ɗauka cewa haka an haɗe shoulder. Yanzu mu ɗauka cewa nan rabi, mu ɗauka cewa rabin nan, wanga rabi. Ma'ana yanzu nan rabi. Mu ɗauka cewa shine, wanga shine na gaba, wanga shine na baya. Wanga shine mai breast cup ɗin, wannan shine mai breast cup ɗin, wannan. Wanga shi kuma shine na baya. To, sai a zo a yanka wuya. Idan aka mai breast cup ɗin aka naɗa shi, sai a mai da shi kamar haka. Nan bakin nan zuwa nan shine breast cup, bakin nan zuwa nan shine wajen zip da baya kenan. Sai yanka wuya, yanka wuya. Shi na da muhimmanci a auna wuyan mace, meye faɗin wuyan mace. Ko nawa ne faɗin wuyanta, sai a sa. A auna faɗin wuyanta sai a sa, saboda kada ki zo shi yi yawa ko shi yi kaɗan. Yanzu mu ɗauka wannan wuya 15 ne. Ba ni gaskiya komai nawa ina yin shi ne A zane. Yanzu mu ɗauka wannan wuya ne, wannan wuya na maza ne. To sai a zo a aza ɗan kaɗan, ɗan kaɗan kan mahi. Misali yanzu nan shoulder ne, gashi nan shoulder, mahaɗar shoulder ne nan. To sai a zo a wajen yanka wuyan, yanka wuyan ya fara kamar irin haka. Kun gani, kamar daga nan. Kun ga kaɗan, ɗan kaɗan ya shigo cikin na baya kamar haka. To sai a zana. Kuma yanzu ga shi wuyan. To sai a zo a yanka. Kun ga shi ko ɗan kaɗan ya shigo, ɗan kaɗan ba da yawa ba, kaɗan. Kai, kada ma a sa ya shigo nan. Kawai wuyan ya fara bakin nan, ya fara bakin, saboda kar a samu matsala. Ya fara bakin layin, bakin wannan mahaɗar shoulder ɗin. Wuyan ya fara bakin mahaɗar shoulder. Saboda koyo, wajen koyo ana iya samun matsala bisa ga banci da mu. To sai a zo a yanka. Idan wuyan mace an auna 15 ne ko 16 ko 17, so idan an zo za a yanka shi ne 18. Idan 17 ne, za a yanka shi 18. Idan 15 ne, za a yanka 16. Idan 16 ne, za a yanka 17. To yanzu ga shi mun yanka wuya. Yanzu wannan wuya kun gani ko? Yanzu mu ɗauka wannan cikin breast cup ne, nan cikin breast cup ne, nan baya. To nan baya already dama cewa nan an yi masa wajen zip ɗinsa, ma'ana wanga wajen zip. Gashi buɗe kenan ko? Shi kuma nan gaba, nan gaba ne wajen breast cup, gaba ne, bari ma dai in muku practical, ainihin practical ɗin. Kamar haka. Yanzu a ce nan shine gidan hannu ko? Nan kuma shine, nan shine hannu, shine hammata kenan. Shi kuma nan shine shape ɗin riga. To kun gani, kun gani yanzu kamar haka. Kun gani nan ne gaba, nan baya. To sai a zo nan tsakiyar wuyan ta gaba kenan, sai a riƙe ta kamar haka. To sai a zo kwala. Ita kwalan da za a sawa daga haka za a fara. Daga nan, wadda ita da aka yi tsakiya, sai a kawo daga nan tsakiya. Sai a fara, sai a zo a ɗinka. A ɗinka sai cikin zip baki ɗaya. Shi ma nan sai a zo a birkita, shi ma a ɗinka, shi ma sai cikin zip gabaki ɗaya. To yanzu ga shi mun haɗa kwalai. Kun gani ko? Kun gani? To sai a zo a kulle. Yanzu bari mu kulle wajen zip ɗin. Ko kafin ma a kulle, bayan an haɗa kwala ɗin haka, sai a zo a take, a take ta kamar haka. Kamar nan, takin da za a yi nan shi dawo sama, shi kalli sama ko shi kalli ƙasa, duk yadda aka yi. Ko shi kalli sama ko shi kalli ƙasa wajen takewan. Kuma wannan kwala ita ce kwalan maza. Ko maza in za a yi musu kwala haka ake yi. Amma su za su kwala ta gaba ne, ba ta baya ba, kamar ta wajen zip. Kuma a auna wuyan mace saboda kada a je ta matse ta ƙwarai ta yi takin ɗinta. In ta matse ta ƙwarai ba za ta ji daɗin ta ba. Yawwa. To yanzu ga ta mun gama haɗewa, sai a kulle, a haɗe wajen zip ɗin. Idan za a sa zip, sai a sa shi daga saman kwalar har abin da ya ƙasa. Za a sa shi. Yanzu ga shi na haɗe wajen zip ɗin. To, kun ga idan mun dawo da shi, kun gani, kun ga yadda abin ya kasance. Kun gani ko? Inda mun buɗe, kun gani. Kun ga wannan ita ce kwala wadda kuke yawan tambaya a kai. Akwai kuma wadda ake yi a yi mata mahaɗarta, nan mahaɗar, a mata yanka biyu. Akwai wadda ake yi, ita wagga mai zip baya ce, ba ta da mahaɗa gaba. To akwai kuma wadda ake haɗewa gaba amma kuma tana da zip baya. Ita wadda ake yin ta. Yanzu for example, tun wajen yanka wuya za a yi ma ɗan wannan, za a yi ma wannan wajen, za a ɗebe ɗan curve, curve ɗan ƙarami haka.
Sai kwalar a yi ta baki biyu, a raba ta biyu. Ko bayan an yanke kwalar kamar haka, bayan an kamar haka, sai a zo a raba ta biyu, nan ma a yanke nan. Idan aka yanke shi, sai a zo a ɗaya mai ɗan kwaf ɗan ƙarami. Idan aka zo wajen mata landing, za a yi mata landing ne complete ɗinsa, za a yi mata landing ne complete ɗinta, ya haɗe da ita, ya haɗe, ya firgice. In Allah ya so ma dai zan muku bidiyo ma a kuma yadda ake sa irin wannan kwala ta gaba, ta wannan kwala ɗin yadda ake sa. Wagga ta baya ce, wagga ta baya da baya ake sa zip wanda bata da mahaɗa gaba. To zan muku kuma wadda ake haɗewa ta gaba, ita kuma wadda a yi mata zip baya, kuma a yi mata mahaɗa gaba. In Allah ya so zan muku shi da gobe ko jibi ko kuma dai wani lokaci ne idan Allah ya mata ko ba mu, ko idan na ga an faye yawan tambaya akan yadda ake haɗe ta gaban. Wannan dai shi ne yadda ake yanka ta. Mafi dama dai damuwan ana so ne a san ya ake yanka ita wannan kwala. So gashi mun yi bidiyo yadda ake yanka ta. Da Allah kada a manta, kamar yadda na gaya muku, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu, to da Allah ki danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa.